Da na NATO suka fito ana fafata, shi ma da nashi sojojin, ba ruwan shi da farar hula. Ina fatan fahimta. Kuma ita wannan Isra'il, yanda Isra'il, yanda Hamas, wannan Ukraine take da sojoji da nukiliya, shi ma haka yake da shi, masu ƙarfi ne gaba ɗaya. Amma nan da nan gwamnatocin duniya suka yi taro, aka yanke hukuncin mene akan Vladimir Putin? An romi aka yanke masa kana jujjuya kai. Aka ce an sa mai sanctions, an sa mai takunkumin tattalin arziki, ba za a siya a wajen shi ba, ba zai siya ba, ba za a yi kaza ba. Sannan mutane duniya, ku kawo taimako a kawai Ukraine ta karfafi, a bata makamai, a bata kuɗi don ta kare kanta, ta yaƙi wancan. Ku duba fa. Amma ba a shekara ba fa da yin wannan abin, ba a wuce shekara ba kenan ko? Wajen shekara 2 kenan ko? About 2 years. Sai wani abin haɗa Hamas da wane? Isra'ila, 'yan kama wuri zauna da 'yan ƙasa, garinsu aka zo. Kamar ka zo, wani ya zo gidanku, ya zo je zai ba ku direction a gidanku, cewa ne ka tashi daga ɗaki kaza, shi ba ɗan gidan ba ne, ka tashi daga ɗaki kaza, in ba haka ba kaza, ya zo da 'yan sanda a fito da kai, a kwashi kanka a watsar. Ina fatan fa sai ka haƙura, sai ka koma a can gefe ka ɗan gina ɗan wajen, sai gobe ka gama gini sai ce akwai wani ɗan uwana ya zo garin nan, ka tashi daga inda ka saka gina waɗannan. In ka ƙi su kuma a kama ka a kai ka gidan yari. Abin da ake faruwa kenan fa. Irin wannan gwamnatin haka. To sai aka zo aka wannan fafatawa. Ita Isra'ila tana da nukiliya, tana da kaza, tana da makamai, tana da kuɗi, tana da kaza. Su kuma wannan 'yan bayan Allah ga sanan ehikon nana. Aka fara wannan, nan da nan wai sai ga ƙasashen duniya waɗanda suke ta tallan demokuraɗiyya, sai ai demokuraɗiyya cewa wai demokuraɗiyya ita ce 'yancin ɗan adam, ita ce solution to the problems. Ina fatan fahimta. Sai ga su ce eh, Isra'ila da ikon ta kare kanta. Ina fatan fahimta. Sannan kuma sai aka yi mene? Madadin a kai mara ƙarfi a taimake shi, sai ga su kuma su ake mai ƙarfin ake tarawa. NATO gaba ɗaya da sun taru suna ba mene? Isra'ila kuɗi, tana ba su mene? Makamai. Kai ba ma haka ba, har da sojojinsu. Saboda a ƙi wancan da aka zo gidansu aka kori shi a ɗakin shi, ya koma gina aka sake tashin shi, aka ba mare shi. Don Allah za a taimaka? In ana yaƙi ba da soja ake yaƙi ba, amma an je asibiti an sabon, an je university makaranta an sabon, an je kaza, kan ma da aka ware suka koma gefe suka ɗan sa tanti cikin sanyi. Kun san cewa yanzu ana masu ruwa cikin sanyi da wahala walhalu. Ha, inna lillahi wa raji'una. Ka Allah ya tsina demokuraɗiyya. Cikin sanyi da wahalhalu fa suke abin nan, amma da ka sai a bisme ne, sai a jefa masu bom, sai a ce si can, sai sun kama ri, sai can ma jefa bom. Kwanan nan an je Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce wai ba su suka hana a kai kayan agaji ƙasar wajen su Hamas, 'yan Isra'ila, 'yan Falastinu ba. An yadda sojoji an buɗe boda an fara kaiwa, amma sun je ina? Suna jefa bama-bamai a ina? A cikin kayan agajin trucks, motocin da suke kai kayan agajin ana jefa bama-bamai. To kai direba mahaukaci za ka ɗau mota ka je ka shiga garin? To South Africa ta yi namijin ƙoƙari, ta kai Majalisar Ɗinkin Duniya, kotu Majalisar Ɗinkin Duniya cewa ga ƙarar take kai abin nan. Wai da aka tashi yanke hukunci fa, an san ga gaskiya ta bayyana ƙarara. Wai sai aka yanke hukunci an ba Isra'ila wata ɗaya ta dakatar da kisan gilla da take yi. Kun gane? A ba a dakatar da yaƙi ba, ta dakatar da kisan kiyashi da take yi. Ma'ana za ta ɗan zaɓa ne ta ɗan bubbuga, to wannan ba kisan kiyashi ba ne. Kuma ba a ce ta dakatar da ita kuma South Africa cewa ta a dakatar da yaƙi, duk lauyin suka tsaya abin da suka ce kenan. Kuma wai nan har da wata ɗaya ake ba da izini fa. Ma'ana a ci gaba da har wata ɗaya ana kashe abin nan. Wannan su ne masu karɗawa cewa sai an yi demokuraɗiyya. Kun ga 'yan demokuraɗiyya kenan. Ina fatan fahimta, su ne azzaluman duniya ɗin wanda babu adalci a cikin rayuwarsu. In kuna so a yi demokuraɗiyya, ku yi adalci mana, ku kamanta. Amma wani ɗan muwa da ɗan bora cikin abin nan, wallahi abin halin da ake ciki baya da kyau jama'a.
Sai dai a riga yan uwa Falastinu addu'a dare da rana. Allah masa mafita a cikin lamarin. Kamar yadda ƴan uwanmu da ke Mangu a nan Najeriya su ma muna fasa fata Allah fidda musu, Allah fidda su a cikin wannan lamari din. Wai wanda daga cikin abin da yake wasu abin da suke tambaya, wai eh Dr. Gumi da ya je Iran kaza kaza, to ku Ahlus sunna me kuka yi? To shi Dr. Me yayi wanda ya fa namu wanda muka yi? Tun da aka fara abin nan kusan kwana ɗaya biyu ko a juma sai mun bayani cewa sai mun yi addu'a kuma sai mun ba da musulmi sai addu'a. Ku ga mu abin da wanda kenan zai iya sama da haka din. Zai je cire, zai sa kakin soja ne je yaƙi, ko yana da nukiliya ne, ko yana da atom bomb, ko kuma ne ne? Eh? Har kuɗin da aka tara an kai Hamas ɗin ne? Ai ba Hamas aka ba ba, gwamnatin Palestina aka ba, ita kuma ba ta yi da Hamas ɗin. Kenan ke shan wahala daban, kuɗin da aka tara daban. Ina fata kun fahimta. Akwai tsokaci kan magana insha Allah ta'ala. Amma na san Malam Musa Asadu suna ya ta bayani da sharhi akan ita wannan matsala da yaudarar da ake ciki. Allah kyauta, bar mu dan karasa ku jama'an Jibrin. Yawa. Malam sai ce wa yakhruju ba'd al-mahdi wa yasiru ala sirati al-mahdi. Wa akhraja aidan min tariqi Abdurrahman ibn Qais bin Jabir as-Sadifi an abihi an jaddi marfu'an yakunu ba'd al-mahdi al-Qahtani. Wani ya ce an za bayan mahadi za a samu al-Qahtani. Wallazi ba'athani bil haqq, na da Allah da ya kona gaskiya, ma huwa dunu, ai bai kasa, wato ba kasa da mahadi yake ba wajen iya mulki da gudanarwa da adalci da kaza da kaza. Yace wa hadha Thani ma kaunihi marfu'an, kaga wannan hadisi na biyu duk da cewa marfu ne, da'iful isnadi, yana da raunin isnadi. Wal awwalu ma kaunihi mawqufan, na farkon duk da ke mawqufi ne, fa aslah isnad min ya fishken isnadi. Fa in sabata dalaka kai abin ba zai kare ba, sai dan Allah kai mu ma kara din insha za mu ƙarshe insha Allah. Abin faɗa dai Allah ka ba mu lada, kurakuran laifukan Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asitika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.